Assalamu alaikum, ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya umarci 'yan sanda da su baiwa sakataroriyon ƙananan hukumomin jihar Rivers tsaro. Hakanan za ku ji cewa an ƙaddamar da wani kwamiti da zai lalubo hanyoyin warware matsalar yajin aiki da ƙungiyoyin malaman wato jami'o'i a jihar Gombe suke yi. Hukumar aikin hajji ta ƙasa wadda aka fi sani da NAHCON ta sanar da cewa gwamnatin tarayya ba za ta iya ci gaba da biyan tallafin aikin hajji kamar yadda ta saba ba. Hakanan za ku ji cewa gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi ta'aziyar dakarun askarawa jihar da 'yan bindiga suka kashe a jiya Litinin. A ɓangaren kasuwanci kuwa za ku ji cewa farashin man fetur kan iya sauyawa da NNPC ya fasa shiga tsakanin Dangote da dillalai. A ɓangaren tamola kuwa za ku ji cewa Andres Iniesta ya sanar da yin ritaya daga taka leda mai shekara 40 da haihuwa. Idan muka leka ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewa Hezbollah ta zargi Amurka da Turai da hannu a yaƙin da Isra'ila ke yi da sauran ƙasashe. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci, ga cikakkun labaran tare da ni Abdul Fatah Hassan da zan karanto. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci rundunar 'yan sanda na ƙasar da ta samar da tsaro a sakatariyar wato ƙananan hukumomin jihar Rivers daga kutsen masu cinna wuta da maɓarnata. Mai magana da yawun shugaban ƙasar ne Bayo Onanuga shine ya bayyana hakan a sanarwar da ya fitar a jiya Litinin, bayan da ɓata garin da ke da adawa da sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin da ya gudana a ranar Asabar da ta gabata suka bankawa wasu daga cikin sakatariyoyin ƙananan hukumomin jihar wuta. Shugaba Tinubu da ya umarci 'yan sanda da su dawo tare da tabbatar da zaman doka da oda nan take. A yayin da yake umartar hukumomin tsaro da cewa su shawo kan halin da ake ciki, ya kuma jaddada buƙatar ba da kariya da tsaro ga cibiyoyin gwamnati. Shugaba Tinubu ya kara da cewa wajibi ne a kare gine-ginen gwamnati da aka gina da kuɗin al'umma daga barayi da kuma maɓarnata. An samu barkewar rikicin ne akalla a ƙananan hukumomi guda huɗu tare da cinnawa wani ɓangare na gine-ginen majalisun wato ƙananan hukumomin wuta na Eleme da Ikwerre da kuma Emohua. Sannan kuma an yi harbe-harbe kan mai uwa da wabi a wato Ahoada ta gabas domin nuna wato turjiya kan sabbin jami'an ƙaramar hukumar. Cinnawa sakatariyoyin ƙananan hukumomin wuta dai ya biyo bayan janye jami'an 'yan sandan da ke ba da tsaro ga ilahirin ƙananan hukumomin jihar 23 da kwamishinan 'yan sandan jihar ya yi. Gwamnatin jihar Gombe ta kaddamar da wani kwamiti da zai lalubo hanyoyi domin warware matsalar yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'ar jihar Gombe da sauran ƙungiyoyin ma'aikata daban-daban na jami'ar ke yi. A jawabin shi, mai girma gwamna Muhammadu Inuwa ya ce gwamnatin sa ta himmantu wurin ci gaban ilimi, inda ya bayyana fatar cewa 'ya'yan kwamitin za su yi aiki da kwarewarsu wurin shawo kan matsalar nan ba da jimawa ba da dai sauransu. Dr. Manasseh Daniel Jatau, mataimakin gwamnan jihar Gombe, shine shugaban kwamitin, yayin da Farfesa Ibrahim Abubakar Njodi, sakataren gwamnatin jihar Gombe, ya kasance sakataren kwamitin da ya ƙunshi wato Muhammad wato muhimman masu ruwa da tsaki na fannonin wato rayuwa daban-daban. Hukumar sadarwa ta Najeriya wanda aka fi sani da NCC ta ce za ta ladabtar da kamfanin tauraron dan adam na Star wato Starlink wato mallakin Elon Musk sakamakon ƙarin kuɗaɗe ga masu amfani da shi a ƙasar ba tare da samun amincewar ta ba.
An bayyana hakan ne a wata sanarwar da daraktan hulɗa da jama'a na hukumar Ruben Moka ya fitar a ranar a yau Talata. A wani sako da aka aike wa kwastomomi a makon da ya gabata, Starlink ya ce ƙarin kuɗaɗen da yake caza zai shafi sababbi da kuma tsofaffin kwastomominsa. An ƙara kuɗin amfani da Starlink da kashi 96 daga naira 38,000 zuwa naira 75,000. Kazalika, sababbin masu amfani da Starlink za su biya kuɗi mai yawa na na'urar da ake sakawa domin fara amfani da tauraron ɗan adam ɗin, wadda a yanzu ya kai naira 590,000, ƙarin kashi 34 fiye da yadda ake biya akan naira 440,000. A cewar sa, kamfanin ya saba wa sashi na 108 da kuma na 111 na dokar sadarwa ta Najeriya ta shekarar 2023 da kuma sharuɗan lasisin Starlink game da ƙayyade farashin. Sashi na 108 da kuma na 111 na NCA na shekarar 2023 sun baiwa hukumar NCC damar saka dokoki game da kuɗaɗen da kamfanonin sadarwa za su caji kwastomomi, inda dokar ta bayyana cewa babu wani da aka baiwa lasisi da ke da ikon ƙayyade farashi ba tare da amincewar hukumar ba. Kazalika, sashi na 111 ya baiwa NCC damar cin tara ga duk wani kamfani da ya ci wato kuɗaɗe sama da yadda hukumar ta amince ya karɓa ba tare da duba ga wasu ƙa'idojin shari'a ba. A nan kuwa za ku ji cewa malamai sun janye yajin aiki wato biyo bayan wani zama da suka yi da wato Nyesom Wike, ministan birnin tarayya Abuja. Makarantun firamare na nan babban birnin tarayya Abuja da ke ƙarƙashin ƙungiyar malamai ta Najeriya NUT sun dakatar da yajin aikin da suka shiga a ranar 18 ga watan Satumban shekarar 2024 ne dai ƙungiyar ta umarci malamai daga ƙananan hukumomi guda shida da su shiga yajin aiki. Hakanan ya biyo bayan rashin biyan ragowar kashi 60 na albashin watanni 25 da rashin aiwatar da biyan ragowar kashi 40 na allowance allowance na musamman da wasu haƙoƙin. A jiya Litinin dai, bayan taron gaggawar da malaman suka yi a Gwagwalada, shugaban NUT na Abuja Abdullahi Muhammad Shafas ya sanar da cewa an dakatar da yajin aikin nan take. Ya bayyana cewa sun yanke shawarar hakan ne bayan da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya yi alkawarin biyan musu bukatun nasu. A cewar sa, ministan ya yi alkawarin fara da biyan ragowar wato kashi 60 na albashinsu. Wike ya umarci ofishin ajiyar kuɗin Abuja da su yi amfani da wato kashi wato ɗaya na kuɗin shiga da ƙananan hukumomin suka tara domin biyan malamai. Shafas ya kuma ce ƙungiyar ta yi la'akari da jajircewar ministan wajen biyan sauran bukatun malamai, wadda hakan ya sa suka dakatar da yajin aikin. Duk da haka, ƙungiyar ta roƙi ministan da ya gaggauta ɗaukar matakai kan sauran matsalolin nasu, irin su biyan allowance allowance ɗin kashi wato 40, allowance na naira 35,000 da ƙarin albashi na kashi 25 da kuma 35 da zaran an biya su ragowar kuɗaɗen da suke bi. Ya bayyana damuwarsa kan halin da malaman firamare ke ciki a nan birnin tarayya Abuja, inda yake zargin ƙananan hukumomi da rashin kula da haƙƙoƙin malamai duk da mawuyacin halin da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki. Kazalika, ƙungiyar ta buƙaci dukkanin malaman firamare na Abuja da su koma bakin aiki daga yau Talata 8 ga watan Oktoban shekarar 2024. Ƙungiyar ta ce ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da ƙoƙarin ganin an biya malaman sauran haƙƙoƙinsu da kuma inganta walwalarsu. Gwamnan jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar nan, Babagana Umara Zulum, ya buƙaci ƙarin samun tallafi daga shirin samar da abinci na duniya ta yadda jihar za ta hanzarta samun murmurewa daga mummunan tasirin annobar ambaliyar ruwa da ya faru a 'yan kwanakin nan. Ya buƙaci hakan ne a jiya Litinin 7 ga watan Oktoba gidan gwamnatin jihar da ke a gidan wato a gidan gwamnatin jihar da ke birnin Maiduguri, lokacin da ya karɓi bakoncin babban daraktan shirin na wato WFP wato Miss Cinda McMeans. Farfesa Babagana Umara Zulum ya shaidawa tawagar shirin na wato WFP cewa ambaliyar ta jihar ta fuskanta a kwanakin baya ya cinye gine-gine da dama, sannan kuma ya kara ya karya gadoji tare da lalata tituna, wadda ya sanadin raba garuruwa da dama. Ya kuma yaba da ƙoƙarin shirin samar da abinci na duniya bayar da taimakon su tun daga lokacin da jihar ta yi ta fuskantar hare-haren 'yan ta'addan Boko Haram da taimakon jinƙai na baya-bayan nan dai ga mutanen da annobar ambaliyar ruwan ta shafa.
Haka kuma gwamnatin jihar Borno ya yi gwamnan jihar na Borno ya yi wato kira ga shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya taimaka wa jihar ta fuskar bunƙashin wato bunƙasa sha'anin noman rani ga manoma da suke zaune a yankunan da suke da ruwa ta hanyar samar musu da ingantattun irin shuka da amfanuwa wato da famfunan ban ruwa masu amfani da hasken rana. A jawabinta bayan tabbatar rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna, Darakta wato janar ta shirin samar da abinci ta duniya, Miss Cindy McCain, ta jaddada cewa wannan yarjejeniya za ta taimaka wajen inganta rayuwar al'ummar jihar Borno ta hanyar kyautata dabarar samar da wadataccen abinci a jihar. Hukumar aikin hajji ta ƙasa ta sanar da cewa gwamnatin tarayya ba za ta iya ci gaba da biyan tallafin aikin hajji ba kamar yadda ta saba ta hanyar karyarwa maniyata farashin dala babban bankin ƙasar mana CBN. Mai magana da yawon hukumar, Fatima Sanda Usara, ita ce ta shaida hakan cikin wata sanarwar da ta fitar, inda ta ce gwamnatin ta daina baiwa maniyata tallafin rangwamen farashin dala a jihohi da tarayya. Tuni dai masana harkokin aikin hajji a ƙasar nan suka fara tsokaci game da yadda aikin hajjin baɗi na shekarar 2025 zai kasance sakamakon cire hannun gwamnati daga wadda suka yi. Hasashen kuɗin dai aikin hajji na shekarar 2025 kan iya kaiwa naira miliyan 10 ko kuma fiye da haka, inda suka bayyana cewa idan aka tafi a haka yadda farashin dala ke yi da kuma tashin goron zabi a yanzu, kuɗin Najeriya zai iya kaiwa naira miliyan 10 ko ma fiye da haka idan dalar ta tashi kamar yadda ya faru a baya. Sun yi kira ga gwamnatoci da sauran masu ruwa da tsaki kan harkokin aikin hajji da su ƙara duba lamarin domin sauƙaƙa wa al'umma da ke burin zuwa ƙasashen wato ƙasar Saudiya domin sauke farale a ƙasa mai tsarki. Gwamnan jihar Kogi ya ce zai ci gaba da aiki domin inganta walwalar ma'aikatan jihar. Gwamnatin jihar Kogi ta amince da naira 72,000 da naira 500 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikatan jihar da na ƙananan hukumomi. Gwamnan jihar Usman Ododo ne ya sanar da hakan bayan karɓar rahoto daga kwamitin mafi ƙarancin albashi a fadar gwamnatin jihar da ke Lokoja a jiya Litinin. An baiwa kwamitin umarnin yin aiki tare da gano yadda za a aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashin ga ma'aikata. Usman Ododo ya bayyana cewa za a yi wa ma'aikata a jihar sauye-sauye, sannan ya kara da cewa wannan mataki ya cika alkawarin gwamnatin sa na yi wa al'umma hidima. Kazalika ya sanar da dakatar da cire haraji daga dukkanin ma'aikatan gwamnati na tsawon shekara ɗaya. Ya yi kira ga ma'aikatan gwamnati da su goyi bayan manufar gwamnatin sa na kawo sauyi a jihar. Shugaban kwamitin mafi ƙarancin albashi kuma shugaban ma'aikata na jihar, Mr. Elijah Abenemi, ya bayyana cewa an kafa kwamitin ne a ranar 17 ga watan Satumban shekarar 2024. Ya ce an kafa kwamitin ne domin tantance yadda za a aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashin. Ya ce kwamitin ya jima yana tattaunawa domin cimma kyakkyawan sakamako ga ma'aikatan jihar. Shugaban ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC a jihar Kogi, Comrade wato a Gabriel Lamari, ya jinjina godiya ga gwamna Ododo bisa wannan mataki da ya ɗauka. Duk da haka ya ce ƙungiyar za ta ci gaba da fafutukar neman ƙarin inganta wato yajin wato yanayin aiki, ciki hadda wato inganta albashi da allowance na hutu. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce wato saɓaninsa da tsohon gwamnan jihar da ya wuce saboda wato bai wuce saboda ƙarfin iko na jan ragamar jihar ba. Fubara ya bayyana hakan ne a tattaunawarsa da tashar talabijin na Channels a ranar Litinin, a lokacin da yake bayyana rikicin da ya dabaibaye siyasar jihar, inda bayan wato zaɓen ƙananan hukumomi da aka wayi gari da rigima. A game da alakarsa da Wike, Fubara ya ce gaskiya ba zai so irin wannan maganar ba a kafafen watsa labarai, amma duk waɗanda suka san abin da ke faruwa sun san cewa ƙarfin ikon wato jan ragamar mulki ne. Misali, tun da aka gudanar da zaɓe a Rivers na ƙananan hukumomi kuma a ranar wato tasu shine zai sa wani ya hana su shiga ofis, watakila saboda akwai wani wadda yake tunanin ya fi ƙarfin jihar ne. A game da yarjejeniyar masarar da suka yi a baya kuwa, Fubara ya ce babu wata yarjejeniya wato da ya karya, ya kamata kowa ya je ya wato ya je ya ajiye kare. Shi kansa ogan ministan wato ya kamata ya sani bai kamata ya lalata jihar Rivers ba. Ya yi gwamnan jihar, wani ne yake kai yanzu, wanda yake kai yanzu goyon baya yake buƙata, saboda bayan shekara 4 ko 8 in shi ma zai tafi, wani ma ya zo shi.
Ƙungiyar malaman jami'a ta Najeriya ta ce 'ya'yanta 84 suka mutu saboda matsin rayuwa da suka shiga bayan an riƙe musu albashi daga watan Mayun shekarar 2000 watan Mayun na zuwa Agustan shekarar 2024. Farfesa Osode ya yi kiran ware ƙarin kuɗi domin gudanarwa da jami'o'in Najeriya, musamman wajen ƙarfafa gwiwar malaman jami'a. A shekarar 2022 ne dai malaman jami'a suka shiga yajin aikin watanni 8 domin neman gwamnati ta cika alkawuran da ta yi musu na inganta walwala da gudanar da jami'o'i, lamarin da ya sa gwamnati ta aiwatar da tsarin babu aiki babu albashi a kansu. Ko a watan Oktoban shekarar 2023, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da biyan wasu kuɗaɗen nasu na wata 8, amma kuma malaman jami'an sun yi korafin cewa albashin wata 4 kacal aka biya su daga cikin waɗanda suke bi. Farfesa Sodeke ya ce ƙungiyar tana nan kan wato bakata na cewa dole sai an biya malaman dukkanin albashinsu da suke bi bashi. Ana zargin 'yan bindiga da sace ƙwararren likitan mata Dr. Abidemi Oyamore da a jihar Zamfara. 'Yan bindigan sun kai harin gidan likitan ne da ke yankin Mareri a garin Gusau, jihar Zamfara, da sanyin safiyar jiya Litinin tare da yin awon gaba da shi. An ce 'yan bindigar dai sun kai farmakin da misalin ƙarfe 4 na safe, sannan suka sace shi. Dr. Akorome ya taɓa zama shugaban ayyukan lafiya a asibitin ƙwararru na Ahmad Sani Yariman Bakura da ke Gusau daga shekarar 2016 zuwa shekarar 2017. Ya kuma ci gaba da aiki a asibitin har zuwa ƙarshen shekarar 2023 kafin ya koma cibiyar lafiya ta tarayya da ke Gusau. Wata majiya mai tushe wadda ta nemi ta ya ce tuntuɓa wato an tuntuɓi iyalan Dr. Oyoromide ta waya, kuma sun tabbatar masa da cewa sa an sace likitan ne. An ce shugaban ƙungiyar likitoci ta Najeriya na jihar wato ya halarci wani taro, kuma mai yiwuwa yana da alaka da sace likitan. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara dai bata tabbatar da faruwan wannan lamari ba tukunna. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya yi ta'aziyar dakarun askarawan jihar da 'yan bindiga suka kashe a jiya Litinin. Gwamna ya yi ta'aziyar ce a yau Talata bayan 'yan bindiga sun kashe askarawan a wani kwanton ɓauna da suka yi musu a jiya Litinin a wani shingen tsaro a yankin Tsafe. A wata sanarwar da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, gwamnan ya bayyana kisan da dabbanci, sannan ya yaba da jajircewar askarawan tsaron bisa sadaukarwar da suke yi wajen kare rayukan mutane da wato tasu rayuwar. Wata kotun tarayya da ke nan birnin tarayya Abuja ta bayar da belin wasu daga cikin masu zanga-zangar wato matsin rayuwa a Najeriya. Mai shari'a Emeka Nwite na kotun ya bayar da wato belin mutane biyar akan kuɗi naira miliyan wato 5 kowannensu. A ranar 11 ga watan Satumba ne mai shari'a Emeka Nwite ya bayar da belin masu zanga-zangar guda wato 10 akan wato a naira miliyan 10 kowannensu. Sai dai wasu daga cikinsu sun gaza cika ka'idar belin nasu, wadda ta ƙunshi samun wadda zai tsaya musu wadda ya mallaki gida a cikin birnin tarayya Abuja bayan kuɗin da aka gindaya musu. Bayan samun wannan cikas ne lauyan waɗanda ke ƙaran ya sake komawa kotu domin neman wa wato biyar ɗin daga cikinsu sassauci kan cewarsu su ne suka gaza cika sharaɗin belin. Daga baya kuma mai shari'a Nwite ya amince da buƙatar yi wa wasu masu zanga-zanga sassauci, inda ya mayar da belin nasu naira miliyan 5 kowannensu. Gwamnatin Najeriya dai ta gurfanar da waɗanda ake kare su wato 10 bisa zargin aikata laifuka da suka haɗar da cin amanar ƙasa da neman tayar da rikici da kuma yin bore ga hukuma. An kuma zarge su da wato yunkurin afkawa fadar gwamnatin Najeriya da ƙona ofishin 'yan sanda da kuma raunata jami'an 'yan sanda. Sai dai mutane 10 dai sun musanta dukkanin waɗannan zarge-zarge da ake yi musu. Babban daraktan hukumar tsara kasuwanci da kasuwanni a jihar Gombe, Saifuddin Muhammad Sinjawo, ya yi kira ga 'yan kasuwa a jihar Gombe cewa su yi kyakkyawar fahimta ga sabon tsari na buhuhuna da kuma mudu wato kwanon awu da za a bullo da shi a jihar nan ba da jimawa ba, da yake tsaftacewa da kuma bunƙasa samun harkokinsu na kasuwanci. Wakilinmu na Gombe Muhammad Ibrahim Pantami na ɗauke da ci gaban rahoton.
Da yake tsokaci akan sabon tsarin na buhuna da mudun awo da gwamnatin jihar Gombe za ta bulo da shi nan ba da jimawa ba a jihar, yayin wata zanta shi da manema labaran ofishinsa, Saifuddin Muhammad Sunjawi, babban daraktan hukumar tsara harkokin kasuwanci da kasuwanni a jihar Gombe, ya ce manufar tsarin shine tsaftace harkokin kasuwanci da tabbatar cewa ana yin abubuwa bisa yadda ya dace domin kyautata harkokin na kasuwanci, lura da cewa jihar Gombe ita ce cibiyar kasuwanci a shiyar arewa maso gabashin Najeriya.
Inda ya bayyana cewa kyakkyawar fahimta da 'yan kasuwa za su yi da wannan sabon tsari za a bullo da shi, wanda su ne galibi za su fi cin moriyarsa, yana da fa'ida sosai.
Haka zai wato tsarkaka harkar kasuwanmu, yadda shi mai saya yanzu, ko misali kai zaka zo sayan kaya, na ce maka wannan buhun ina sai da shi misali kuɗi kaza, ka je ka auna ka samu kwano 75. Gobe kuma ka zo ka saya ka samu kwano 70 kuma da same price, ba za ka ji daɗi ba, ko ba haka? Ko kuma yanzu ba yadda za a yi mutum ya zo daga Saudi ko daga Qatar ko daga Ingila ya zo in kai shi tudun hatsin mun nan in ce masa to ga wake, zai ce mun kowane buhu keji nawa nawa za ka ce masa? Muna son kowa da kowa, ba cuta ba cutarwa. Kwano mai keji 1 gashi, kwano mai keji 2 gashi, a kowane sako, a kowane lungu ya kasance wannan kwanon ne, kuma a duk kasuwanninmu wannan buhun.
Saifuddin Muhammad Sunjawo ya ƙara da cewa.
Wannan ma'aikatar tamu inda za a amfana da ita shine yanzu ai na faɗa muku akan muna samun masu son kayanmu daga ƙasar waje. Kaga su ta yanar gizo suke tura mana. Mu kuma ba mu da kayan mu a ma'aikatar, amma muna da shi a Gombe. Kuma kasuwannin mu ne muke tsarin kasuwannin. Za mu je wajen 'yan kasuwa mu ce musu to ga kaya kaza, mu za mu shiga tsakani mu tabbatar an yi wannan cinikin. Kaga in an yi wannan cinikin a dala za a yi shi. Kaga shi ɗan kasuwa zai sai da kayansa da daraja. Gwamnati za ta samu revenue a dala. To wannan inda 'yan kasuwa za su amfana.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Hukumar Raya Birane ta jihar Gombe ta rusa wasu gine-gine a unguwar Tumfure da aka karya doka wurin yin su, ciki har da wani gida da aka gina ya toshe hanya. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Dama dai hukumar raya birane ta jihar Gombe galibi tana gudanar da samame a wurare daban-daban a ƙoƙarinta na tabbatar da cewa ana yin gine-gine bisa tsari da bin dokokin raya birane don samun ci gaba mai ɗorewa. A wani rangadin aiki da ta gudanar a unguwar Tumfure, hukumar ta rusa wasu ɓangarorin wasu gine-gine da ake cewa partial demolition a turance, da kuma wani gida da aka gina shi ya toshe hanya, lamarin da hukumar ba ta lamuncewa a yi gini ya toshe hanya.
Na saman. Yawwa, ba wajen.
Wani mazaunin yankin da aka rusa gidan da ya toshe hanya ya yi tsokaci inda ya ce su ma dama abin ya daɗe yana damun su tunda aka gina gidan ya toshe hanya a unguwar.
Don in ka bi nan za ka samu har da duwatsu da aka taba, har an yi report a wurin 'yan sanda, an yi report lokacin. So daga baya muka yi je muka roƙa mu ce don Allah a taimaka a bar mana wannan hanya domin fire service, tanki da duk abu, tun da mu muke rayuwa a wurin. Duk abin da za a zo, wanda ya zo daga baya ya zo ya same mu ne a nan. So duk wanda zai zo ya kamata ya taimake mu, mu taimaki anguwan mu raya shi.
A gefe guda kuwa, Alhaji Bafio Saman Jamaudo da ke zama shugaban hukumar raya birane na jihar Gombe ya yi tsokaci akan cire containers a bakin hanya a Gombe da hukumar ke yi.
Gyare-gyare da muke a cikin gari ana samun nasara, kamar ajiye containers a bakin hanya da makamantansu duka yanzu mun hana ajiyewa. Waɗanda kuma aka ajiye su ma muna da niyyar za mu cire su kwanan nan insha Allah.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta sanar da shirinta na mayarwa da alhazai 95 kimanin kuɗin riyal naira 150 na wasu hidimomi da ya kamata su mora a aikin hajjin shekarar 2023 da ba su samu ba. Fatima Usara, mataimakiyar daraktar hulɗa da jama'a, a cikin wani jawabi a da ta fitar a jiya Litinin, ta ce wannan kuɗin da za a dawowa da alhazan haƙƙin su ne na hidimtarwa da ba a yi musu ba a shari'a a yayin aikin hajjin bara. Fatima ta kuma yi ƙarin haske kan abin da ya shafi batun wato biyan kamfanonin jigilar alhazai PTO masu zaman kansu da kuma rage yawan kamfanoni aikin hajjin shekarar 2025 daga kamfanoni 20 zuwa 10 da hukumar alhazan Saudiya ta yi. Sannan ta ce tuni hukumar ta fara shirye-shiryen biyan kuɗaɗen. Sannan kwamishinan kula da ayyuka na hukumar alhazai ta ƙasa, Anthony Olaremi Ileshe, wadda ya jagoranci zaman da aka yi tare da kamfanonin masu jigilar alhazai, ya tabbatar da rage adadin kamfanonin zuwa 10 a maimakon 20 da aka tsaba yi a baya. Sannan ta ce tilas ne kowane kamfani da ya yi rijista akalla mutane wato 2,000 da suka cancanci samun bizar zuwa aikin hajji.
Ya ce maimakon ikirarin da kamfanonin jigilar alhazai ke yi, ya baiwa wato hukumar naira biliyan 17 na kuɗin aikin hajjin shekarar 2024 da ba aka fi alkalami da kuma kafin alkalami na naira miliyan 25. Ya tabbatar da cewa hukumar alhazai za ta karɓi naira biliyan 2 ne da miliyan 750 daga kamfanonin alhazai 110 da suka yi rijistar jigilar alhazai ta shekarar 2024. A ƙoƙarinta na tabbatar da cewa ana yin gine-gine bisa tsari da bin dokokin raya birane, hukumar raya birane ta jihar Gombe ta sake jan kunnen mutane da suke yin gini a kan magudanar ruwa a unguwar Shehu Abubakar da Wuro Liman a Gombe da gwamnatin jihar ta hana yin gini a wurin. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na da ci gaban rahoton.
Idan dai za a iya tunawa, sau da dama hukumar raya birane ta jihar Gombe ta fitar da gargaɗi na hana yin gini a wannan wuri da aka tanadar domin yin gine-ginen ci gaba da samar da ababen more rayuwa da tsara birane a jihar ta Gombe. A cewar Alhaji Bafiu Saman Jamodo da ke zama shugaban hukumar raya birane ta jihar Gombe da aka fi sani da GOSUPDA a turance, a zantawar shi da manema labaru akan hana gine-gine a wurin, ya ce hukumar ba za ta lamunce ta bari a ci gaba da yin gine-gine ba a wurin, kuma duk da ta kama yana gini a wurin za a hukunta shi domin haka ya zanto izina ga saura.
Da muke gudanar da ayyukan kuma al'umma sun fara gane abin da yake faruwa game da gyaran cikin birane. Domin abin da muka lura a gurin shine kafin executive order na namba 4, mun san gidajen da suke gurin. Bayan an yi executive order namba 4, an hana kowa ya yi gini a gurin, amma wasu masu taurin kai sun je sun ci gaba da gine-ginensu a wurin. To yanzu kuma an riga an yi revoking, an riga an ƙwace filayen gaba ɗaya. To kuma duk wanda aka samu cewa ya yi gini bayan wannan oda ɗin ta fara aiki, to ban yi tsammani za a biya shi wani compensation ba.
Yanzu dai abin jira gani shine ko waɗanda aka hana yin gine-gine a waɗannan wurare ɗin za su daina ko dai za su ci gaba, yayin da hukumar kuma za ta ci gaba shiga wando guda da su ta ɗauki matakan da ya dace a ƙoƙarin da take na samar da ci gaban raya birane a jihar Gombe. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Babban mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin siyasa, Honorable Ibrahim Kabir Mansur, ya bayyana dalilan da yasa suka shiga suka fita da suka wato da shi da gwamna Dikko Radda na soke aikin wato sake gina hanyar Kankara zuwa Katsina daga hannun ɗan kwangilar. Masari ya yi wannan wato kalamai ne a Katsina a lokacin bikin raba shinkafar da gwamnatin tarayya ta baiwa jihar Katsina domin rabawa al'umma da su rage raɗaɗin rayuwa da ake fama da shi. Wannan aikin hanyar dai mai tsawon kilomita 120 da ta taso daga mararraban Kankara zuwa Katsina ta haɗa ƙananan hukumomi bakwai da yawansu manoma ne, sannan suna fuskantar matsalolin tsaro daga 'yan bindiga. Kamar yadda alƙaluma suka nuna, aikin dai wannan hanya zai ratsa cikin ƙananan hukumomi guda bakwai da suka haɗar da Malumfashi, Kankara da Ɗan Musa da Safari, Dutsen Ma da Kurfi da kuma Ɓatagarawa a jihar dai ta Katsina. Lokacin da aka bada aikin wannan hanya dai, al'umma da dama sun nuna farin cikinsu da samun wannan aiki, wadda suka bayyana cewa zai taimaka wa al'umma musamman manoma, sannan zai taimaka wajen jami'an tsaro wajen aikin wato ɗaukin yayin da aka kai hari wuce gona da iri. Sai dai kwatsam aka ji labarin ministan ayyuka na wato Najeriya ya soke wannan kwangila daga hannun kamfanin da aka baiwa daga farko, tun da cewa an fara aikin. Shi ma nasa jawabin, babban mai taimakawa shugaban kasa kan harkokin siyasa, Honorable Ibrahim Masari, ya bayyana wasu hanyoyin da gwamnatin tarayya ta bada aikin su. Sai dai ya ce hanyar Kankara zuwa Katsina ba ɗora ƙwarya a gurbinta ba, shi yasa suka je wajen shugaban ƙasa domin ya soke wannan kwangilan. An dai zargin cewa wani jigo ne a jam'iyyar PDP a Katsina kuma ɗaya daga cikin 'yan ministan Abuja, Nyesom Wike, aka baiwa kwangilar aikin hanyar tun farko, lamarin da bai yi musu daɗi ba, inda suka shiga suka fita aka dakatar da aikin, wanda yanzu ba a san matsayin aikin da hanyar yake ciki ba. Yanzu dai abin a jira a gani shine ko shugaban kasa zai sake ba da aikin hanyar a wani kamfanin daga gwamnatin Dikko Radda Honor Ibrahim Kabir Masari suke wato so ko kuma suke shirin hana ruwa wato sha. Masu kallon mu, labaran duniya ke ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Labaran duniyan ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labarin ƙasashen ƙetare. A ci gaba da ƙoƙarin inganta dangantaka da ke tsakanin ƙasashe biyu, Najeriya da haɗaka da Turkiyya, domin inganta hanyoyin horar da masu sana'ar hannu a ƙasar wadda ke yankin wato yankin yammacin Afirka. Gwamnatin Najeriya ƙarƙashin ASU, wato asusun horar da masana'antu na ƙasar, wato ITF, ta ƙudiri aniyar horar da masu sana'ar hannu har mutum miliyan 5 a duk shekara na tsawon shekaru 4 domin su samu wato damar gogayya da wasu ƙasashen duniya. A wata ziyara da babban daraktan ITF ɗin Oluwatoyin Afis Ogun ta da tawagarsa suka kawo, wato suka kai Turkiyya, sun gana da wasu manyan jami'an fannoni daban-daban domin kawo sauyi a hanyoyin koyarwa tare da bunƙasa fasahar masana'antu a Najeriya. A shirin na ITF da aka yi masa take da wato Skill of Artist ko kuma wato Supershin, shirin da ya ƙudiri aniyar horar da masu sana'ar hannu mutum miliyan 20 a tsawon shekaru 4 tare da samar da takardar shaida da zai taimaka wajen samun aiki da kuma gogayya ga ƙasashen duniya, kamar yadda babban daraktan ITF ɗin ya jaddada a ziyarar da suka kai Turkiyya. Dr. Ogun ya jaddada cewa tawagarsa ta gana da manyan jami'an gwamnatin Turkiyya da shugabannin masana'antu da kamfanoni da kuma cibiyoyin bada horar da ƙwararru a fannin fasahohi, inda ya ce sun tattauna kan hanyoyin haɗin gwiwar da za ta taimaka wajen bunƙasa ilimi sannan makamar aiki. A nasu ɓangaren kuma, ƙwararru a Turkiyya za su ba da gudumawar horar da wato ƙwararru da za su koyar da masu sana'ar hannu a Najeriya a ɓangarori daban-daban. Ya yi ƙarin haske kan tsarin samun gurbi a cikin wannan shiri da aka tsara kusan wato masu sana'ar hannu 100,000 za su yi rajista kowanne mataki har sai sun cimma wato adadin mutum miliyan 5 da suka wato ƙudiri aniyan yi a duk shekara. Mataimakin shugaban Hezbollah Na'im Qasim ya gabatar da jawabinsa na farko yayin da aka cika shekara guda da ƙungiyar ta fara kai hare-hare arewacin Isra'ila. Na'im Qasim ya yi jawabinsa ne a wani wato wuri da aka zagaye da baƙaƙen labulaye ta yadda ba za a iya gane daga wato inda ya yi jawabin ba, yayin da wato ƙungiyar ke fargabar cewa Isra'ila na kashe wato mata manyan shugabanni. Na'im Qasim ya yi kira harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023 da wani lamari na daban wadda ya kawo sauyi a Gabas ta Tsakiya. Martanin Isra'ila ba kan Hamas kaɗai ya tsaya ba, mataki ne na kawar da al'ummar Falasɗinawa ta hanyar danne musu haƙoƙinsu, a cewarsa. Ya ƙara da cewa Isra'ila ba yaƙi take ba, kashe mutane kawai take yi. Inda ya ce Amurka da wasu ƙasashen Turai na da hannu a wannan ta'addanci, saboda inda ba su taimaka wa Isra'ila a siyasance da kuma ɓangaren soji da kafafen yada labaransu da Isra'ila ba, ba za ta iya kai wata wato ba za ta iya kai wata ɗaya tana wannan yaƙi ba. Kasim kai tsaye ya aika wa shugabannin sojin Isra'ila Janar Herzi Halevi da sako kai da ɗimbin da su Netanyahu da za su samu nasara ba idan aka ci gaba da aikata abin da kuke aikatawa. 'Yar takarar shugabancin Amurka a jam'iyyar Democrat Kamala Harris ta yi wata tattaunawa ta musamman da gidan talabijin na CBS gabanin zaɓen shugaban ƙasa a wata mai shigowa. Ta kare ƙoƙarin gwamnatin shugaba Biden na hana ɓarkewar yaƙi a Gabas ta Tsakiya, duk da cewa Isra'ila na ci gaba da yin wato shuri da buƙatar al'amuran ta cimma wato yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Ta ce ba za su taɓa gajiyawa wajen neman ganin buƙatar Amurka ta neman ganin yaƙin nan ya zo ƙarshe ta wato biya ba. Ta kuma amsa tambayoyin tattalin arziki, wato shige da fice da batun yaƙin Ukraine. A makon da ya gabata ne dai gidan talabijin na CBS ya da cewa abokin hamayyarta na jam'iyyar Republican Donald Trump ya janye daga tattaunawar ba tare da bayar da wani dalili ba. Taron kwamitin shugabannin al'ummomin karkara wato Bankilare ta jihar Tilaberi sun shawarci buƙatar ɗaukan wasu matakan da suke ganin za su taimaka a warware matsalolin tsaro da suka addabi yankin iyakokin ƙasashen guda uku. Shawarar ta haɗar da maganar wato aika ƙarin sojojin yankin haɗe da buƙatar shigar da matasan yankin ayyukan yaƙi da ta'addanci da dai sauransu. Tsanantar al'amuran tsaro dai a yankin da ake kira yaƙin wato yankin iyaka guda uku, wato wurin da Nijar da Mali da Burkina Faso ke makwabtaka, matsala ce da kan iya wato kan ke tsaye kan shafar karamar hukumar wato Bilare cikin jihar Tilaberi.
Sakamakon yadda abin ke dabaibaye tafiyar wato harkokin jama'a na yau da kullum da kuma dalilai na bayan nazarin wato halin da ake ciki. Shugaban al'ummomi da abin ya shafa a ƙarshen taron da suka gudanar a wato Yamai da suka bullo da wasu shawarwarin da suke fatan ci gaban samun gwamnatin mulkin sojan Janar Abdurrahman Tijani da mukarrabansa na CNSP su ɗauke su da wato muhimmanci. Shugaban Tunisia Kais Sa'id ya sake lashe zaɓen ƙasar da gagarumar nasara a sakamakon da aka sanar a jiya Litinin, bayan lokacin yaƙin neman zaɓe da aka ringa ɗaure abokan hamayyarsa da 'yan jarida da masu fafutuka da kuma lauyoyi. Da yammacin jiya Litinin da babbar hukumar ƙasar ta arewacin Afirka kan harkokin zaɓe da aka fi sani da ISIA ta ce Sa'id ya lashe kaso 90.7 na ƙuri'un da aka kada, abin da ya nuna cewa magoya bayansa sun kada ƙuri'u a zaɓen, yayin da mafi yawan abokan hamayyarsa suka ƙaurace wa zaɓen. Waɗanda ke biye masa a wannan ƙuri'u dai ɗan kasuwanci ne wato Yanci Zamel, ya samu wato kaso 7.4 na ƙuri'un da aka kaɗa bayan zama a gidan kurkuku mafi yawan lokutan da aka gudanar da yaƙin neman zaɓe, inda aka yi masa ɗaurin wato ɗaure da dama saboda laifukan da suka danganci zaɓe. Jami'in zaɓe dai sun ce wato kaso 28.8 na masu zaɓen ne suka fito, abin da ke nuna mutanen da suka fito ba su kai waɗanda suka yi zaɓe ba a zagaye na farko na zaɓen ƙasar da ya gabata. Zaɓen shine na uku a Tunisia tun bayan boren da aka yi a ƙasashen Larabawa a shekarar 2011, yayin da masu zanga-zangan burodi da 'yanci da ke mutunci suka wato kai ga hamɓarar da shugabar wato Zine Flaberi na wato Bin Ali. A shekarun da suka biyo baya dai Tunisia ta kaddamar da sabon kundin tsarin mulki wadda ya yi ƙarin wato ya ƙirƙiri tsarin jam'iyyu da dama. Sai dai Said ya fara watsi da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar shekaru 2 bayan ya hau mulki a watan Yulin shekarar 2021. Ya yana dokar ta ɓaci da kuma rushe majalisa, ya kuma sake rubuta kundin tsarin mulkin ƙasar don tattara iko a ofishin shugaban ƙasa. A wa'adinsa na farko dai hukumomi sun ringa dirarwa ƙungiyoyin fararen hula na ƙasar wadda a baya suke da ƙarsashe. To madalla masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran kasuwanci. Kamfanin mai na NNPCL ya tsame kansa daga shiga tsakani a harkan kasuwancin man fetur a matatar man Aliko Dangote. Kamfanin ya ɗauki matakin ne domin gudun biyan wato raran kuɗi yayin da yake shiga tsakanin dillalan mai da matatar Dangote. Wasu masana sun yi hasashen ba dillalan mai da damar alakan kai tsaye da matatar Dangote kan iya wato ƙara farashin man fetur. Kamfanin NNPC da ya fara dakon man ne daga matatar man Dangote a ranar 15 ga watan Satumban shekarar 2024, matsayin kamfanin da kaɗai zai riƙa cinikayyar mai da kamfanin kai tsaye. A wannan rana dai kamfanin ya fitar da wato sanarwar sayan mai daga wato wajen Dangote a kan naira 898.78 na kowace lita, tare da sayarwa ga 'yan kasuwa kan naira 765.99, wadda hakan ke nuna ta sa tallafin naira wato naira 133 a kowace lita da ta sayar musu. Sai dai tun wannan lokaci ne da ake ci gaba da samun karuwar farashin man a gidajen man NNPC din a faɗin ƙasar nan, inda farashin ya kai naira 855 zuwa naira 897 a wasu wuraren. A halin yanzu dai ba san yaya farashin zai kasance ba, kuma duk wani ƙoƙari na samun babban jami'in yada labarai a kamfanin NNPC Femi Osenye ta waya an ci tura, ana ta neman sa dai ba a same shi ba domin jin ƙarin haske. Ko da yake kamfanin ya saki wani jadawali na farashin a ranar 16 ga watan Satumba, inda ya bayyana farashin yadda wato man zai kasance a gidajen mai a faɗin ƙasar nan bayan samun wancan mai na farko daga matatar man Dangote. Farashin a jihar Legas ya kama naira 950.22 duk lita ɗaya, inda a jihar Rivers zai kama naira 980.22 da naira 992.22 a nan birnin tarayya Abuja. Sai kuma kamfani nuna cewa za a sayar da shi a wancan mai kan naira wato naira 999.22 a arewa maso yamma, inda a Borno da sauran jihohin da ke arewa maso gabas za a sayar da man ne akan naira 1,119.
Da ɗigo 19. Har ila yau dai za a sayar da man a Kano ne akan naira 980.22 a jihohin kudu maso gabas, sai kuma naira 960.22 akan kowace lita a jihohin kudu maso yamma, Oyo, Ogun, Ekiti, Osun da kuma Ondo. Sai dai wani dan cikin gida a kamfanin na NNPC ya ce wannan farashi na 16 ga watan Satumba ya yi tashi daga aiki, domin kuwa farashin kuɗin, wato musayar kuɗin, na ci gaba da sauyawa. A Najeriya, masu ajiyar kudade da wasu bankunan kasuwancin ƙasar nan sun koka kan yadda suka ce ana cirar musu kuɗi daga asusun ajiyar kuɗinsu ba tare da izininsu ba, kuma babu wani kwakwaran bayani daga bankunan nasu. Wasu da aka zanta da su dai sun ce lamarin dai a ƙoƙarin kassara harkokinsu na yau da kullum na kasuwanci. Ko a baya bayan nan dai wasu bankunan kasuwanci a ƙasar nan suka sanar da cewa suna fuskantar matsaloli a harkokinsu na intanet, inda suka nemi afuwar abokan hulɗansu game da wannan wahalhalun da suke fuskanta a cire kuɗaɗe a asusunsu. Sai dai da dama alamar har yanzu babu wani wato a ƙarin haske da aka yi wa waɗanda ake cirewa kuɗaɗen ba tare da izininsu ba, wato mai ajiya ba. Gwamna Umaru Dikko Raɗɗa na jihar Katsina ya kaddamar da rabon buhuna 21,924 na shinkafa a matsayin wani ɓangare na shirin gwamnatin tarayya na wadata ƙasa da abinci. Yayin da yake kaddamar da shinkafar, Gwamna Dikko Raɗɗa ya bayyana cewar wato manufar wato shirin ta ce ita ce dai rage wa al'umma raɗaɗin kuncin rayuwa da suke fama da ita. A cewar sa, shirin na nufin kan wato kaiwa ga ɓangarorin al'umma da dama, musamman ma wato raunana, mata da ƙungiyoyin matasa da kuma matakai daban-daban a mazaɓu da ƙananan hukumomi, inda za a kara ɗaya jimillar wato rumfuna wato zaɓe guda 6,652. Ya kuma aikar da cewa wannan shiri shine karo na biyu da gwamnatin tarayya ke rabon kayan tallafi a jihar Katsina, bayan da shugaban ƙasa ya samar da takin zamani ga manoma jihar domin yin amfani da shi a noman rani da damuna. Gwamna Raɗaɗe ya kuma bayyana cewar a daminar bana an samu raguwar matsalar tsaro a jihar ta Katsina saɓanin bara, domin an samu nasarar noma kaso 95 cikin 100 na gonakin jihar. Jama'a masu kallon mu, labaran duniya kenan ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labarin wasanni. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Labaran duniya ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labarin wasanni. Andre Iniesta ya sanar da yi ritaya daga taka leda mai shekaru 40 da haihuwa, wadda ya taɓa lashe kofin duniya da tawagar Spaniya. Ana cewa ɗaya ne dai daga cikin waɗanda suka yi fice a fannin tamola a duniya a tarihi. Ya taka rawar gani a wasan da yake bugawa daga tsakiya a tawagar Spaniya da ya yi da Xavi Hernandez da kuma Sergio Busquets da kuma wato a Barcelona. Ya bugawa Spaniya wasa 131 da cin ƙwallo a ƙasar ta lashe kofin duniya a shekarar 2010 da ɗaukar kofin nahiyar Turai wato Europa a shekarar 2008 da kuma shekarar 2012. Iniesta dai ya yi kaka 22 ne a Barcelona, wadda ya fara tun daga karamar ƙungiyar da ke kira wato La Masia Academy. Ya fara bugawa Barcelona ta mola a babbar ƙungiyar daga shekarar 2002, wadda ya lashe kofuna 29 har da La Liga 9 da Champions League guda huɗu daga ciki. A shekarar 2019 dai Iniesta ya koma Vissel ko kuma Japan, daga nan ya je haɗaɗɗiyar daular Larabawa a shekarar 2023 a ƙungiyar wato Emirates. Yayi na biyu a kyautar wato Ballon d'Or a shekarar 2010. Yana cikin fitattun wato 'yan wasa guda 11 na FIFA a karo tara har a jere tun daga shekarar 2009 zuwa shekara ta 2017. Alejandro Garnacho da kuma Kobbie Mainoo na Moses Bazon ba za su buga wa tawagoginsu wasa ba a cikin watan Oktoba ba. Kenan Garnacho ba zai yi wa Argentina wasan neman shiga gasar kofin duniya ba. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniya kenan abin da ya samu, amma fa kafin in ji bankwana da ku, ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniyan kenan abin da ya samu, amma kafin yi bankwana da ku, ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya umarci 'yan sanda da su baiwa sakataroriyan ƙananan hukumomin jihar Rivers tsaro.
Nan za ku ji cewa an ƙaddamar da wani kwamiti da zai lalubo hanyoyin warware matsalar yajin aiki da ƙungiyoyin malaman wato jami'o'i a jihar Gombe suke yi. Hukumar aikin hajji ta ƙasa wadda aka fi sani da NAHCON ta sanar da cewa gwamnatin tarayya ba za ta iya ci gaba da biyan tallafin aikin hajji kamar yadda ta saba ba. Hakanan za ku ji cewa gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi ta'aziyar dakarun askarawa jihar da 'yan bindiga suka kashe a jiya Litinin. A ɓangaren kasuwanci kuwa za ku ji cewa farashin man fetur kan iya sauyawa da NNPC ya fasa shiga tsakanin Dangote da dillalai. A ɓangaren tamola kuwa za ku ji cewa Andres Iniesta ya sanar da yin ritaya daga taka leda mai shekara 40 da haihuwa. Masu kallonmu, duka-duka labaran duniyan kenan. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, a Zainab da kuma Amina Adamu da suka haɗa mana labaran, sai kuma ni da na fassara na kuma karanto, sai kuma sauran abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.